Babban laifin da yake jawo fitina ga al'umma, Allah ya fushi da al'umma, shine zagin malamai da fitowa fili da wasu wanda suke da'awan ilimi, su matasa ne 'yan social media, malaman social media, ko kuma in ce almuta'alimun, masu da'awan ilimi, ina fatan gane, suna jawo fitina ga ƙasa, wanda Allah in ya hushi da ƙasar nan zai jarabci wannan ƙasa da yunwa da talauci da rashin kwanciyar hankali. Shi yasa wani malami yake cewa mai hikima: iza ra'aita almuta'alimina ala shashati kad kasaru ko wa tasaddaru, fala tazunnu anna ahla ilmi mutawaffaru, innama auladul lususi wal juhali qad kabaru. Kai yake ce idan ku ga malamai masu da'awan ilimi, matasa da suke fitowa wanda yake ba su karanta komi ba, suna fitowa cikin midiya, in malami ya aikata wani abu kankani, in zai shekara 1000 yana karantar da sunna, yana karantar da ibada, yana shirya da mutane, idan ya laifi ƙwaya ɗaya sai su fito su ca suna zagin shi, suna tsine mushi, suna aibata junansu, wanda yake a duk duniya ba inda yake haka sai a Najeriya. A Najeriya ma mu ba mu isa mu ce mun fi Yarbawa ilimin addinin musulunci ba. Ka je ka tambayi wanda suka gama jami'atul islamiyya su gaya maka cewa da ba a san ma da Bahaushe ba a Najeriya yana zuwa Madina karatu. Yarbawa aka sani, sun fi mu yawa. Ina fatan gane. Ka je Misira sun fi mu yawa, ka je Kuwait sun fi mu yawa, amma ba ka jin suna fitowa suna la'antar junansu, malamai suna aibata malamansu, sai mu. Ina fatan gane. Wannan abu ba ƙaramin musiba ba ne. Ka zo ka kafa malami, ka ɗauko hoton shi ka ije, kana la'antan shi, kana man sharri, ko in ya aikata wani abu ba ka tsaya ka ji menene ke cikin zuciyar shi ko meye dalilin wannan abu. Kamar abin da ya faru da Dr. Ahmad Gumi zuwan shi Iran. Idan ana taro na musulunci a Isra'ila, Israel kenan ko, aka gayyace ka je, in dai an ce musulunci za a tattauna, ya kamata ka je ka tattauna ka ji mene abu. Allah, manzo Allah ya ce al-hikmatu dalatul mu'min, hikima, idea, bataccen kayan mumini ne, yaltaqitu anna wajadaha, yakan ɗauke ta a duk inda ya same ta, ko a wajen Bayahudi ko a wajen Manasare, kaga wani abin alkhairi ko kaga wani idea ko ga wani ilimi, kana ɗauka ka adaptin nata. Manzo Allah ya zo Madina ya samu ana azumi na Ashura, Tasu'a, Ashura kai. Ya tambaye Yahuda, me yasa kuke? Yake ce ai wannan rana ne da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga halaka na Fir'auna. Yake ce nahnu aula bi Musa, mu ya kamata mu wannan azumi, mun fi cancanta da Annabi Musa. Manzo Allah ya ɗauki wannan aidiyan azumin daga wajen wane? Daga wajen wane ne? Yahudu, ko ba haka ba ne? Ya ce zai aikata ta, sannan kuma wa aka ƙara da Tasu'a. Shin kuma sai ka ce mishi shi mene? Shi bai zo da musulunci. Wato malaman social media nan, wallahi tallahi ba malamai ba ne. At-tasadduru, shi yasa malamai na fiqh suke cewa at-tasadduru qabla at-ta'ahhuli ko kuma at-tasadduru qabla al-ahliya. Kai da'awan ilimi, kai da'awan fitowa ka ce kai malami ne, wannan ba ƙaramin halaka ba ne. Allah na hushi da wannan. A kira ka malami ka amsa, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Duk nan da muke magana nan ɗaliban ilimi ne, ina fatan gane. Saboda haka kuskure ne, ba ma kallon su a malamai. Musulunci ya hana, ya haramta ma irin wa'annan matasa ɗin da suke sa ma kansu suna don su fito, ya haramta ka ji karatunsu, musamman irin su Asadus Sunna. Wallahi billahi ina faɗa, wallahi ba malami ba ne, jahili ne sosai. Domin malamai sun kawo alama. Na farko, almuta'alimun, masu da'awan ilimi, na farko ba su ƙoshi da karatun ba suka fito. Za ka ji duk wani abu da ya faru a ƙasa, duk wani fatawan da manyan malamai magabata, salaf, sahabbai suke gudunta su amsa, za ka ji shi da kanshi ba a tambaye shi ba zai zo amsa. Manzo Allah yake cewa kuma sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ismun an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum laifi mai girma ya amsa ko ya tanka ko ya dinga magana akan duk abin da ya ji. Shi yasa aka zo aka tambaya al-Imam Malik, tambaya 40 aka mishi, ya amsa ɗan kaɗan, ya ce sauran ba zai amsa ba. Wata rana aka zo aka samu Abdullahi bin Abbas a masallacin Madina, Ake tambayan shi game da matsala, yake cewa ku ji tsoron Allah. Kuna tunanin mu ɗin nan Allah ba zai tambaye mu ba game da abin da kuke mana tambaya a kai? Allah sai ya tambaye mu. Ka bar ni in je in yi nazari mana sannan in baka amsa. Ya zo ya tsaya mai kai kawai na mai tambaya. To daga cikin alamu na masu da'awan ilimin nan, matasan nan da ba su karatu na cikin kofi ba, suke kiran kansu malamai, za ka ji duk wata fatawa kafin a amsa ta sun fito gidan midiya shashat, ko ba ka ba ne? Suna kan screen suna amsa ta. Sannan daga cikin alamansu za ka ji suna bin asarat wa zullatul ulama, suna bin kuskure. Idan malami zai shekara 1000 yana karantar da sunna yana yin daidai, ba za su tanka mishi ba. Amma yanayin tuntuban harshe, tuntuban harshe ba ma kuskure a karatun ba, za su fito su ce jahili ne, sai ta sukan shi. Saboda wannan ita ne ashalu tariqa ila iltifatil wajhin nas ilaihim, ita ne hanya mafi sauƙi da za su juyo da fuskan mutane zuwa gare su, su soki malami. Ina fatan gane. To saboda haka mu ji tsoron Allah. Wannan al'amari yana daga cikin abin da Allah yake yin hushi ya jarbaci al'umma da yunwa da rashin kwanciyar hankali, cin mutuncin masu mutunci.